Wani bawan Allah ne, malami ne, domin a khutuba yake gabatar da wannan. Yake cewa yana zaune wata rana sai aka dinga bugo mishi waya, ana ta an gayo mishi waya. Ya ɗauki wannan wayar sai yake cewa, malam, dan Allah muna buƙata ne ka zo ka yi wa mamacinmu wanka. Wanka? Eh. Ya ce ku samu wani, sai ce a'a, mu muna ganin kusancinka ga Allah da kuma yanayinka, da Allah ka taimaka in zai yiwu ka zo ka masa wanka. Ya ce a cikinku ba wani ne? Sai suka ce eh, akwai mutum uku ‘yan uwansa. A wannan lokacin malamin ya ɗauko hanya ya zo, ya ce ya zo suka samu su ne masa wanka. Ya ce wallahi tallahi ya samu gawar da ta wahalar da su, ba a taɓa samun gawa da ta wahalar da su kamar wannan gawar ba. Ya ce zo samu mutum ne mai ƙiba, ana wankan nan, wankan ita kanta gawar tana wahalar da su. Da haka wata rana za mu yi lacca ku ji kalolin gawa kawai, kalolin gawa, ya gawarwaki suke kasancewa, ya kuma ake jin yadda wankan gawan take zamowa mai sauƙi da wacce take ba da wahala. Yace tun daga lokacin suna wankan da suna jin cewa anya wannan me yake yi. Ƙarshe suka kai suna juya shi, suna zuba ruwa suna wanke shi. Ya ce wallahi tallahi farin mutum ne, sai gashi nan ma'ana baki yana bayyana a jikin shi, yana canjawa zuwa baki, sai da ya yi wuluk kamar gawayi. Ya ce suka ɗauke shi, kan su ɗauke shi sai wani wari ya fara bayyana a jikin shi. Suna ɗaukan shi warin nan yana ƙara bayyana, suna ɗaga shi daga makwancin nan suka sa shi a likkafani. Ya ce wallahi ba wanda ya iya tsayawa a cikinsu saboda ɗoyi da wari kaɗai da wannan gawa take. Suka fita da gudu suka batta a kan ne likkafani. Sai je samu ɗan babban shi, sai ce wane dan Allah me ka sani game da ɗan uwanku? Anya yana yin sallah kuwa? Sai ce yana yin sallah. Malam ku taimaka ku ƙarasa. Ya ce a wannan gaba, ya ce to shi kenan, ta yiwu zai shiga cikin zimmarka, cikin zimmar Allah, tunda ya kasance.